Lokacin da Ubangiji ya faɗi na biyar ɗin, sai shi wannan bawa ya ce raditu ya rabbi, ya ce ya Ubangiji na yarda, haka ma ya isa. Fa yaqulu, sai Ubangiji da ce shi haza laka wa ashratu amsalihi, ya ce to wannan din da kace ya isa an baka shi, kuma za a baka 10 irinsa ka ɗoriya akan wancan nada. Sannan ɗori akan haka, bayan wannan abin da aka tabbatar maka, laka fiha mastahat nafsuk wa lazzat aynuk, duk abin da zuciyarka ta yi tunani to za a tabbatar maka da shi, duk abin da idanunka ya so ya gani za a tabbatar maka da shi. Fa yaqulu raditu ya rabbi, ya ce ya Ubangiji na yarda, ya Ubangiji na aminta. Daga nan sai Annabi Musa ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, fa alahum manzila, to wani ne kuma fi kowa babban matsayi? Mun ji wanda ya fi kowa ƙarancin matsayi. Kala, sai Ubangiji ta'ala ce ulaika alladhina aradtu, waɗannan su ne bayina dama wanda na nuface su da ni'ima, na nuface su da karamci, garastu karamatahum biyadi, ni ne na dasa aljannar su da kaina, ita ce jannatu.